الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله، ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء، ولا تكسب كل نفس إلا عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna dare na 8, ini na 7 Ramadan, hijirar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445. Muna cikin Suratul Anbiya. Wani bawan Allah yana tambayar cewa yana da zahi ɗan kanoma da yake damunsa, Allah ya bashi lahiya. Ya ce in ya tsuguna jini yakan zubo masa, haka kuma in yana wanke bakinsa haƙuransa suna jini. Menene hukuncin azuminsa? In dai wannan azumi bai sa jikinka yi rauni, kana iya ci gaba da azuminka. Wannan jini bai ɓata azumi. In shi ne yake son ya ji, to shawarar da za mu ba shi kuma ya nemi magani tun abun bai yi ƙarhinsa ba, tunda in jini ya fara zubowa dole sai an nemi magani. Allah ya ba shi lahiya, Allah ya ba shi lahiya. Amma in kana da ƙarhin jiki wanda kana iya azumi da wannan zahi ɗan kanoma, babu damuwa. Wannan jini na haƙura ne ko wanda ke zuba a can baya ba su ɓata azumi, wallahu a'lam. Kenan sai ka binciki malumai masu sai da maganuka da kuma likitoci, ka je ku yi shawara, ka ga wani irin magani ya kamata ka ɗoka, saboda ɗan kanoma yana da cuta da yawa wanda yake haifar ma ɗan adam, balle ɗa namiji. Allah ya baka lahiya, da dukkan marasa lahiya Allah ya ba su lahiya. Kenan in an gama za ka iya gama Allah ramma ya ga matakin da za a ɗauka ɓangaren maganuka insha Allah.
Allah ta'ala ya sa a dace. Ƙasarmu ta Nijar, Allah ya zamnar da ita lahiya. Ubangiji ta'ala ya kare muna ƙasarmu. Kun ji dai sanarwa ɓangaren sojawan Amerika, yarjejeniyar da ta sa sun ka zo Nijar an kawo ƙarshenta. To dole sai mun koma ga Allah kuma. Dama kullum wurin Allah muke. To kun san Yahudu fa, balle Amerika, ba kamar Faransa take ba. Kenan mun ɗauko kokowa wanda kuma sai an dage, sai an daure sosai. Kuma muna cikin Ramadan, wallahi mu yi ma ƙasarmu addu'a. Kaga ga Faransa kuma ga Amerika, yanzu Nijar za su sa gaba. Amerika tana iya hiddo abubuwa da yawa, ta yi ta kawo makirce-makirce, Nijar na kaza, tana kaza, don a ba da damar a kawo muna yaƙi. Amma muna da Allah. Haka kuma muna ba da hankuri ga ma'aikata wanda zuwa gaba za su rasa aikinsu, waɗanda ke aiki a can Ambassade d'Amérique. Dole sai an tsaida su, tunda an kore su ne ga baki ɗaya. Kaga musulmi bai kamata ya yi zagi ba. Mun san juna, mu yi ma juna nasiha. Ɗan Nijar shi in ya rasa intérêtnsa, to komi ya ɓaci. Za ka ji suna zage-zage, an hidda su aiki, suna da mata kaza, a can mutum yake ci. In ana zancen maslahar ƙasarka, to ba a zancen maslahar mutum ɗai. Mu yi hankuri, lokaci ne ya kawo, kuma ita gwamnati ta san dan me ta yi wannan abu. Kenan rasa aikin da za ku yi, muna ba ku hankuri. Duk wanda ya hankuri, Allah zai ba shi mahita. Ku tuna lokacin da kuke ɗaukar biya a can, wani bai taɓa samun aiki ba, kuma ɗan Nijar ne, ba ku hi shi ba. Kenan ku yi hankuri, saboda lokacin da an ka kori mutanen Faransa, kaga masu yi musu ɗan aiki suna ta kuka da zage-zage. To mun san waɗanda sun hi su kuɗi, saboda ambassade d'Amérique suna biya gaskiya, kuma suna kula da 'yan aiki. Kuma muna kira zuwa ga gwamnati, tun da kun san 'yan ƙasarmu da ke musu aiki, in sun tahi za su rasa aiki, to ku nemo musu inda za ku sa su. Yana taimaka musu fi sabilillah, tunda ma'aikata ne, in an kori waɗancan zama za su yi, ba su da wani aiki. Kenan ku tallafa musu, ku zamna ku yi shawara, ku ga wani irin aiki za ku samo musu. Wannan shine adalci. Don gaskiya a ce mutum 1000 sun rasa aiki a cikin Nijar akwai matsala. Ga talauci kuma ga kaza, ana aikin ma da kyat ake samu, balle kuma an rasa aikin. To Allah ta'ala ya kama muna gabaci ɗaya, kuma ya sa mu cikin masu hankuri. Mu yi ma gwamnati addu'a fa, gan mu yi zagi jama'a, mu yi addu'a, mu yi ta addu'a. Muna da Allah, kuma Allah ya haɗa zukatansu. Kuma muna kira zuwa ga manya kamar shugaban ƙasa, ya yi nazari mai zurhi. Duk wanda za a sa wani aiki a bashi amana, a tabbatar mutunan ƙwarai ne. A yi ta bincike, a yi ta bincike, tunda cikinsu watakila wani yana da wata manufa. Da an gane mutum ba na ƙwarai ne ba, a canza shi kai tsaye. Domin gaskiya Nijar ta shiga wata hanya wadda in ba mutanen gaskiya ba, ba mu hita. Kuma in ba mu hita ba, shi kenan Nijar ta roshe kenan. Saboda wanga juyin mulki wani sabon juyin mulki ne wanda ba a taɓa irin shi ba. Shi ne babban juyin mulki wanda zai sa Nijar ta samu incin kanta. Kaga in ba mutanen gaskiya zalla ne ba, a ce shugaban ƙasa da prime minister da waɗansu ɗaiɗaiku kaɗai ne ke da gaskiya, amma sauran babu ruwansu, to akwai matsala. Tunda akwai nomination da yawa da ake fara yi wanda babu adalci ciki. A yi bincike, a yi bincike. Akwai waɗansu likitoci da an ka naɗa wanda matsayinsu bai kai nan ba. Kaga kenan sai an yi hattara, a yi taka tsantsa. Ku rinka bincike, ku yi irin na Kunce, yana kai kawo, yana yawan waya, wane ne wanga, ɗan gidan wane, menene matsayinsa, ya dace ko bai dace ba, sai a hidda shi. In za a yi ma ƙasa aiki sai an hidda son rai. In an hidda son rai, to Allah na tare da gaskiya da mai adalci. To mu ko talakawa, makaminmu shine addu'a. Nasiha ta ƙarshe, mu dukanmu, ban hidda kowa, kowa ya riƙi sana'a. Gwamnati ba ta iyawa. A ce kowa ya jira gwamnati ta bashi, ba ta iya wallahi. Kowa ya dibi me ya kamata in yi. Kowa ya dibi me ya kamata ka yi.
Sai Allah ya sama rayuwar mu albarka. Gwamnati ba ta iyawa, ko ɗan boko ka gakka jira wai ka samu diplom. Waɗanda sun ka samu diplom suna zamni sun tsohe ka, sun hika yawa. Aikin hannu yana da albarka, sana'a na da albarka. Ga arena riba jikka kake samu. Yanzu mutane da yawa aiki uku suke. Akwai wani taximan ne, kuma polisi ne, kuma yana da abubuwa da yawa da yake. Ɗan kasuwa ne, yana tare da ɗan sakwat, ashe yana tallar turare, yana tallar kaza, riba 10 10, 20 20. Saboda Annabi ya nuna aikin hannu da sana'a akwai albarka. Sai ka rena aikin, kana zamanka, ka ga aikin nan ka hi ƙarhinsa, sai mutum ya zo ya huce kai, tara halal, ya tara gidajen kansa. Kenan matasa mu duka mu tashi, wanda ke iya noman rani ya tashi ya yi noma, wanda ke iya sana'a, aikin hannu ne, talla ne, karantarwa, kowa ya tashi ya nemi halal, saboda wannan shine zai sa Nijar ta bunƙasa ta tashi. Amma in dai muna jiran gwamnati ta, gwamnati ba ta iya sadaka, ko tana iyawa? Ba ta iyawa. Gwamnati ba ta iya zakkuwa ta biya mu kowa bukatun shi, bai yiwa. Kenan kowa sai ya kama ɓangaren kansa. Allah ya tsare mu na ƙasashenmu, ya rabbal alamin, ya zaɓa mana abun da yake alkhairi, ya akramal akramin. Allah ta'ala yana ba mu labarin bawansa Ibrahim, bayan Allah ya kubtar da shi daga wannan sharri, an jefa shi cikin wuta, Allah ya ma wutar magana kai tsaye, sai Allah ta'ala ya ce, wa najjaynahu.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Allah ta'ala a aya 71, Ubangiji ta'ala ya ce, wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Mun ka tsiratar da bawanmu. Allahu akbar. In ka kama Allah baka wahala, baka samun tsira daga makiya, daga sharrin 'yan uba in ba ka riƙe Allah ba. Duk wata dama da kake da ita na ƙarfi ko na ilimi ko na iyawa, in baka da Allah, baka kama Allah, wallahi haɗuwa za ka yi. Allah kaɗai ke iyawa. Duk wani asbabu da za ka kamawa, to ka sa Allah gaba. Shi asbabu baya tasiri sai da izinin Allah ta'ala. To annabawa ga baki ɗayansu masu dogaro ne ga Allah. Da Ibrahim ya dogara ga Allah, Allah ya ce mun ka kubtar da shi da ɗan uwansa Lut. Annabi Lut ya yi imani da Ibrahim. Allah ta'ala ya ce wa amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Fa amana lahu Lut. Lokacin da Ibrahim ke wa'azi, kaga ɗan uwansa Lut ya yi imani da shi. Sai Ibrahim ya gaya mai, tun da waɗanga mutane mun yi wa'azi, na yi wa'azin dare, na yi, na bi duk matakai su bar shirka, ba su bari ba. Sai sun ka ɗauki matakin kashe shi. Wannan ita ce hanyar maƙaryata ga masu da'awa. Kashe mai faɗin gaskiya, gaskiya ta ƙare? Ba ta ƙare ba. To tunani ne na miyagun mutane fil azal, in sun ga wanda ke akan gaskiya, wanda ke son adalci, to tunani za su yi a ɗauki mataki ya bar gaskiyar, mataki na ƙarshe a kashe shi. Su tunanin in sun kashe Annabi Ibrahim, wa'azi ya ƙare. To annaba haka an kai musu. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya arzuta shi da samun mataimaki cikin danginsa Lut. Fa'amana lahu Lut, lokacin Lut ya ce, inni muhajirun ila rabbi. Ya ce, to hijira wa zan yi. Kun san malumai sun ce hijira a wagga al'umma wajiba ila qiyamisa. Wajibi ne ka ƙaurace ma al'ummar da ke saɓon Allah, wanda kayi kayi ba su bari ba, to zama a cikinsu ya zan haramun a kanka. A ma'aikata wadda ba ka iya addininka, a garin da ba ka iya bautan Allah, kuma kayi kayi, to wajibi ne ka hijira tun mutuwa ba ta iske ka ba. Hijira wajiba ce, wajibi ne duk inda ka samu kanka, ko unguwa ce wadda ba addini, ka bi matakai gaba ɗai, in ka zamna lalacewa za ka yi, ɗiyanka za su lalato, ya zama wajibi ka bar wannan unguwa.
In sana'a ce, aikin da ba a addini a ciki, to wajibi ne ka hita. Muna kira zuwa ga 'yan uwanmu da ke hita ƙasashen musulmai su je ƙasashen Turai. Wallahi waɗansu in suna gaya ma sallah ma sam, akwai ɗaiɗaiku masu addini, amma waɗansu in an je malam babu addini. Mai ƙoƙarin ne in ya zo can da dare ya haɗa azahar, la'asar, magriba, isha, mai ƙoƙarin. Wani shi ya bar sallah gaba ɗaya, sai in an komo ƙasar da musulma ce a ci gaba da sallah. To ƙasashe ne akwai waɗanda kiran sallah ma baka ji, kuma kuɗi ne. Kowane lokaci in kai awa 1 kana aiki, kuɗi ke shigo ma. To kai ko kuɗi ya kai ka can neman kuɗin, kenan baka da damar ka aji. Har waɗansu malumai ma suna, Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, shi fatawar da ya ba da, ka hita ƙasa musulma zuwa wata ƙasa fasika bi gairi darura, shi yana ganin haramun ne, saboda zai tasiri. Kun san bi'a, milieu, wuri yana tasiri ga mutum. In kana son ka samu ilimi na Kur'ani, in ka zamna inda kullum hira Kur'ani ake, sai ya tasirantu cikin zuciyar, sai ka ji kana son Kur'ani. Dan shi mai son ilimin addini, malumai sun ce gayyayi abuta da inda ake zancen kuɗi, kullum kilgun kuɗi ake, ilimin bai shiga. Kaga wuri da jama'a da irin abun da jama'a suke yana tasiri. Sai ka yi muhalki, kai ma ka hucewa ne, ka hucewa ne, ka hucewa ne. Inda ake zancen miliyan 30, miliyan 60, kai baka da kodala. To kaga dole kuɗi za ka sa gaba. To ƙasashe ne wanda babu addini a ciki, kuma da yawa waɗanda ke zuwa can ba uzuri ya kai su ba. Da yawa kawai dama shi wani nan bai samun shaƙatawa ya saba ma Allah, to can kuma ba mai hana ka. ‘Yan matan masu ba na nan ne da ake cewa ɗarma zane da kyau, can babu zancen zane, komi a hili yake. Akwai inda komi ba a ɓoyewa, komi. To kaga musulmi mai son Allah, mai kishin addini, bai iya rayuwa a can, bai roƙon Allah mutuwa ta tarda shi a nan. To kana aiki a inda ake sai da sigari, kaga shi wannan wajibi ne ka ƙaurace ma wurin, wajibi ka hita cikin wannan aiki, ba a jinkirtawa. Inda ake sai da ƙwaya, to wajibi ne ka hita cikin wannan kamfani. Shine ka yi hijira, inni muhajirun ila rabbi. Kuma duk wanda ya bar wani abu dan Allah, sai Allah ya musanya mai mafi alkhairi. Ka san ana iya bari dan tsoron mutuwa ko dan tsoron kunya, kuma ana bari dan Allah. To a bambanta su. Wani na iya barin zina dan kunya ko dan ciki ko dan sida, ba dan Allah ya bari ba mana, har yanzu wurin Allah mazinaci ne. Wani kuma ya bari shi ba ta sida yake ba, ba ta kunya ba, azabar Allah yake gudu ya bari, kuma yana da dama, ga dama ya samu ya bari. To wannan Allah zai bashi abun da ya fi wannan. Allah zai bashi mata saliha, Allah zai arzuta shi. Saboda mutane da yawa suna bari ne ba dan Allah ba, sai daga baya mutum ya wahala. Duk wanda ya bar wani aiki na haramun dan Allah, ba mamaki Allah ya jarrabe sa 'yan watanni na talauci. Ya imanin shi yake? Da yana samu kuma kuɗin haram ne, yanzu ya bari, imani ya zo ya bari, ya yi ta buga duk inda ya aje takarda ce ba a son aiki, ba a doka. Ya yi shekara ɗaya yana zamni, sai Allah ya jarrabe shi kuma kowa bai ba shi sadaka. Shaidan kuma ya zo ce ba na gaya ma babu tausayi fa, wallahi kawai ci fa, wallahi inna Allah gafur rahim. Wani sai ka ga ce bari in koma, wallahi gaskiya. To ba mamaki jarrabawa ce, wani na iya bari kuma Allah ya jarrabe sa. Kenan duk waɗanda suke aiki inda asalin aikin haramun ne, to mu ƙaurace ma waɗannan wurare. Mun gane ko? Mu ƙaurace ma duk, kowa ya dibi sana'arsa da aikinsa, asalin aikin menene? In asalin haramun ne ka bari. Baka aikin inda ake sai da mai, station ce na inda ake sai da giya, kuma a yi ka jeran, kaga kai ne ke kulawa da kawo giya da kilgon kuɗin giya, ko kwalba guda a cikin wurin haramun ne, ka zan kai ne tushen. Ba na magana akan pompis, shi pompis babu ruwan shi da shagon.
Shi mai kawai yake tsaida ya tahiya shi, in wata ya biya shi, gérant shi ke kula da duka kasuwanci, mi ke shiga, mi ke hitowa, kuma ana sai da giya. To nan ya zan haramun. Ka ce ma mai wannan station in ma a daina kawo giya da wannan condom na bala'i, ko ka bar musu wuri. Dole mu yi ma juna nasiha. Akwai mutane da yawa wanda su sun tunanin su, a ni ba ni ke sha ba, ba kai ne jagora ba, shugaba. In giyar ta karewa ake kira, ba gérant ne ba, kuma shi ke kira. In condom ya karewa ake ba, ko kai ba mazinaci, ka taimaka ma mazinata. Ko kana cikin wani ONG wanda yawon tallata sida suke, kaga dai aikinka haramun ne. Kuma wagga Amerika ita ta hi kowane al'umma ONG, ONG na ragaita. Amerika duk yawancin ONG na lalata ɗiya mata, na zub da ciki, na kaza da kaza, ba wanda ya kai Amerika. Ɓoye ne suke fa. To akwai matasa da yawa suna da diplom kuma ƙarƙashin waɗannan ONG suke, kuma sun san abin da ake yi. Kun san ONG kuɗi adda kwai. Akwai kuɗi fa. Akwai waɗanda ba mu ambaton sunansu sai lokacin da darura ta kama. Akwai wanda shi tun wurin sa hannu sai an gaya ma sai ka yarda Isa ɗan Allah ne in kana so a ɗauke ka aiki. Kuma kana da master, baka da dala, a ce ma wata na farko ana baka jika 800. Gaye wanda ya sha talauci, bugu guda 800 000. Sai wanda ya zaɓi Allah, wallahi ce kai kai, bari mu ɗan shigo mu gani, in na tara zan bari. Da yawa matasa cikin waɗannan abubuwa ne suke. To dole kuma sai mun ji tsoron Allah, mun kare imaninmu, mu yi koyi da Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata a gare sa. Allah ce mun kubtar da shi da ɗan uwansa Lut ilal ardi allati barakna fiha, zuwa ga wannan ƙasa da mun ka albarkace ta, mun ka sanya mata albarka. Ana nuhi da ƙasar Sham. Ƙasar Sham ƙasa ce mai albarka. Ga masallaci na uku mai daraja, masallacin Kudus a Sham. Kuma annaba da yawa Allah ya tada su a wannan ƙasa mai albarka. Nan ne Ibrahim ya yi hijira zuwa. To cikin wannan tahiya ne sai ɗan uwansa Lut ya ga wata alƙarya Sadum, ya ce, "Annabin Allah, ni ina so in zamna a nan." Shi Allah ya ƙaddarta Lut shi ma zai zamo annabin Allah. Ya zamna a Sadum. Cikin zaman da yake ƙasa ce wadda ta lalace da fasikanci. Su ne ‘yan maɗigo na farko, namiji ya armi namiji. Ana can sai Allah ya yi ma Lutu wahayi, to na zaɓe ka annabi na zuwa ga wagga al'umma, kamar yadda za mu ji a cikin wannan sura insha Allah. Kaga abuta da mutunan ƙwarai zai sa ka samu alfarma ka zanna ƙwarai. Dan shi annabi ya ce, "Falyanzur ahadukum man yukhalil, almar'u ala dini khalilihi." Kaga Lutu da ya so Annabi Ibrahim, shi ba Ibrahim ya roki Allah cewa ɗan uwana Lut, Allah ka sa ya zamo manzo, kamar yadda Musa ya yi ma Harun. A alfarmar imani da shi da son da'awar Ibrahim, shi ma ya zamo cikin manyan annabawan Allah. Son mutanen ƙwarai alkhairi ne, kamar yadda son miyagun mutane da zama cikinsu da yarda da abun da suke yi, ko da ba ka yi ba, to ku da su za ku yi tarayya cikin zunubi. Kullum ka nemi na ƙwarai, ka nemi mutanen ƙwarai, ka zamna da su, za ka samu albarkacinsu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, mun taimaka musu, shi wannan bawanmu Ibrahim da ɗan uwansa Lot, zuwa wannan ƙasa wadda mun ka sanya albarka a cikin lil'alamin, ga talikai waɗanda suke zamne. Akwai abinci kala-kala na marmari, akwai kwanciyar hankali, akwai addini, akwai nagartattun bayu, wanda Yahudu sun ka zo sun ka zamna a cikin wannan ƙasa, ala tilas suna zamne. An ka yanka musu ɗan wuri saboda Allah ya tsine ma Yahudu, aina ma suqifu. Saboda tsinuwar da Allah ya ma Yahudu, hatta ƙasa dai guda da za a ce wagga tasu ce sun ka mallaka ba su da. Inda suke zamne yanka ne an kai an ka ba su. Shawara ce da roƙon Allah, Falastin su ku ɗan ba su su zamna, yanzu an ɗan ba su wuri.
Kamar kana da wani gida, wani mai ɗan bukka ya ce ba ni in zamna haka tashi. Ka san yanzu yadda suke da yawa, ba duka ba, wani ma sai ya sihirce mai gidan ba a ƙara ganin shi. Wani in ka zo ka ce to gobe ina son yi gini, ginin gidan wa? To da mi za mu tashi? Kuma shi yan roƙa. To irin abun da a ce ma Falastin kenan, gari da ba naku ba, wanda alfarma ce an kai muku. To Yahudu dama ba su da amana, Yahudu ba su da alkawali, manyan azzalumai ne. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya albarka a wannan ƙasa ta Sham. Allah ta'ala ya ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Na'am, bayan Allah ta'ala ya ce ya tsiratar da su zuwa ƙasa wadda ya sanya albarka cikin lil'alami, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ya ce mun ka ba shi ba wannan namu Ibrahim ɗa. Kaga can ana adawa da shi, da ya hijira sai ya samu ƙari na ɗa, kuma ɗan ma annabi ne, Ishaqa. Wa Yaquba nafila. Allah ya ce mun ka ƙara masa, saboda ɗa da jika duk matsayi ɗai. Don shi kake ga kaka yana girmama mi jikansa. Kamar da malaman gado ma, duk inda babu ɗa to za a zo ƙasa ne. Ɗa in babu shi za a komo, in shi ɗan ya yi arme to jikokin suna cin gado na sama. Haka kaka. Ubangiji ta'ala ya ce wa habna lahu Ishaq, mun ka bashi ɗa mai suna Ishaq, wa Yaquba nafila, da kuma Yaqub nafila, ya'ani ziyada, ƙari. Shi Yaqub ɗa ne na Annabi Ishaqa, Yakubu kuma uba ne na annabin Allah Yusufa. Kaga shi Yusuf ya fito ne daga gidan annabawa, baban shi annabi, kakan shi annabi. Allahu akbar, Allah ya ƙara musu yarda. Kaga in ka bi Allah sai Allah ya taimaka ma da zuriya tayyiba, Allah ya taimaka ma da makwabta nagartattu, Allah ya taimaka ma da mutane abokai salihai wanda za su taimaka ma. Can ya bar ƙasar shi ya yi hijira, Allah ya bashi. Haka Allah ya bashi ɗa Ismail wanda sun kai gina Kaba tare. Kaga duk ɗiyan Ibrahim annabawa ne, manyan ɗiyan wanda asalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ko ya hito ne daga tsatson Annabi Ismail. Asalin ma a samu Makka ta zamo alƙarya gari, lokacin da Annabi Ibrahim ya kai matarsa da ɗansa yana shan nono ya aje a can. Da sun ka girma, Ismail ya yi arme. Arme na farko bai yi ba saboda baban ya kawo ziyara, kamar yadda mun san tarihi, ya ga ba matar ƙwarai ce ba, ba saliha ce ba, ba ta da mutunci, bai iske ɗan ba. Amma tun da ya yi hira da matar gida, don shi ake ce uwar gida, ba wai mace ta farko a uwar gida ba, ita ce ke kulawa da gida. Annabi ya ce mace mai kiwo ce a gidan mijinta, ma dama in ka hita babu sirri a gidanka to ba ka yi arme ba. Tunda Ibrahim ya yi ta tambaya ya zamanku, ta ce ba mu nan ga zama fa, ba ci ba sha, kullum nama, ba a canza abinci, haka ake kai tsoho kai baba, haka ake rayuwa. Subhanallah, ka sa akwai wadda ba ta godiya. Ya ce to in mishi ya dawo da Allah ƙofar gidan nan tana so a canza ta. Ka san mai hankali in kai ishara yana ganewa, amma wanda bai da hankali haba ba ishara ba, duk abun da kai bai ganewa. Ba ta gane ba. Mijin ya zo, kai wani tsoho ya zo yana ta tambaye tambayen shi abun da ba a sa shi ba, kuma ga alama shi ya ce a gaida ka, ya ce ƙofar gidanka wai tana so a can, ni ban ga inda ta karkace ba. Ya ce to wannan lattizo baba ne, babana ne, kuma ƙofar gida ana nuhin ce, kuma ya ce in sallame ci koma gida. Kaga yanzu ta gane ƙofar gida. To daga baya ne Allah ya bashi mace ta gari saliha masha Allah. To daga nan ne an kai ta aihuwa, an kai ta aihuwa, sai da su jikoki masu albarka, annabin rahama alaihi salatu wassalam.
Wannan Qurayshawa sun hito ne daga shi can Annabi Ismail. Kaga Ibrahim ya samu zuriya mai albarka, ya samu zuriya wadda take cike da albarka da alkhairi. Allah ta'ala ya ce, "Wa kullan ja'alna salihin", dukkan su mun sanya su salihan bayu waɗanda suke bautan Allah, suke son Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu cikin salihai. Ubangiji ta'ala ya ce, "Wa ja'alnahum a'immatan", mun sanya su shugabanni, jagorori, yahduna bi amrina, wanda suke shiryar da mutane da umurninmu, wahayinmu, umurnin da mun kai musu shine suke kiran mutane zuwa ga shiryar da su bin tafarkin Allah. Tun daga Ibrahim har ɗan uwansa Lut da ɗiyansa gabaci ɗaya, salihai ne waɗanda suke shiryar da mutane bi amrina. Wa auhaina ilaihim fi'ilal khairat. Allah ta'ala ce mun kai musu wahayi, ma'ana aikata ayyuka na alkhairi. Mun ka ba su umarnin aikata ayyuka na alkhairi, wa iqamas sala, da tsai da sallah, wa ita'iz zaka, da kuma bayar da zakka. Kun ga Allah ta'ala ya ambaci tsai da sallah da ba da zakka saboda suna da muhimmanci sosai cikin rukunan musulunci. Bayan kalmatu shahada, babu wani rukuni mai girma kamar sallah. Duk mutum da kaga yana wasa da sallah, to malam bai da addini. Duk wanda kaga baya riko da sallah, baya kulawa ya ake sallah, to akwai saura. Allah ta'ala ya ce mun ka sanya su mutane ne waɗanda suke tsai da sallah. Kaga sifa ce ta ƙwarai ta shugabanni nagartattu, tsai da sallah. Wanda muna kira zuwa ga shugabanni na Niger, wanda sau da dama tun na farko zuwa yanzu suna da ƙaramci waɗanda ake ga alamar tsai da sallah dindindin. Sifa ce ta shugaban ƙwarai mai tsai da sallah. Ko ana taro, in lokaci yayi, ce to a tsaida, lokacin sallah yayi. Akwai taron da in ana cikin shi, ko da lokacin sallah yayi, ana iya jinkirtawa, saboda taro ne na gaggawa, za a kawo hari ko ana cikin matsala, shugaba ya kira taron gaggawa, to ya halatta a jinkirta, a bar azahar har zuwa la'asar saboda maslahar al'umma. Amma taron da ba na dole ne ba, ana hira kawai, lokaci, to ku kula da lokacin sallah. Cikin shugabanni akwai wanda ya roshe ma masallacin juma'a a can assembly, an ka hana sallar juma'a. To sifa ce ta shugaban ƙwarai, ba wai sallar idi kaɗai ba, ku zo ana ta wi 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 wi, ku zo da bagyagyabo. Waɗansu ba a ganin su masallaci. In ka tambayi gardikin ko shofar ce, minister na sallar kai bai hita ba. To kaga ba mutunan ƙwarai ne ba. Duk matsayin da Allah ya baka, in dai baka iya hita zuwa masallaci, to kai ba mutunan ƙwarai ne ba. Wani minista, ministoci sun kai annabawan Allah ne? Annabawan Allah limammai ne. Allah ya yi wahayi zuwa gare su aikata alkhairi da yin umarni da tsai da sallah. Shugabanni ya kama su kula, pause pause kin nan da ake ba wurin aiki, pause café, a canza shi a maida shi pause prière. Kuma ga aji kunya a ce café, a sallah ce za mu yi. In bature ya zo ya ga mu musulmai ne, ba dan café an ka tsaye da aiki ba, a sallah ce gabanmu. Wani ma minista yana ga yawan sallolin ku ya hana ku, takardu na jiran kuna kaɗan kaɗan sallah masalla. So biyu kaɗai ake sallah a minista, azahar da la'asar. Sai a ga kun jima kuna sallah.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Kaga Allah ya sifanta mazaje muminai na ƙwarai wanda saye da sayarwa, kasuwanci ko aikin duniya bai hana su sallah, bai hana su. Komi girman aiki, wallahi lokaci yayi, tsai da aikin ake. Ba ma ministrori ba, kai alhazanmu ma, in kwantina ta zo, mutum na da biro yana kilga da kuɗi, amma ɗan aiki ne, saboda bai da dogaro ga Allah.
Akwai alhazan da komi su ne, reçu su ke ma, amsa kuɗin haya su ne, ko ina su ne, waya su ne. Haba Alhaji, har yanzu kai talaka ne. Wadata ta zuci ita ce wadata. Kuɗi su yawa ka ce ga ai sata. Allah ma ya taɓa mu labari, sun je wurin neman halal zinariya. Don ka san maza ne, mazaje ne, inda ba kowa ke iya shiga rami ba. Wani bawan Allah rijiyarsa ana samu, wai tara ɗan aiki ya ce duk wanda bai yi sata ba ban yahe mai ba. Kun ji abin da ya ce? Ya ce ma ɗan, duk wanda ya shiga bai sato ba to ba a yahe mai ba. Kuma duk wanda ya yi sata, wai wani ya zo ya ce min wane ya yi sata, na bar shi da Allah. Kamar yanzu ba sata ya halatta musu ka shiga ka sa aljihu, kuma rijiyar kullum samu ake. Kuɗi za su yawa ka ce wai a sa kamera a hana, kai dole sai wani ya sata. Kuma abun da ke sa a sata rishin ba 'yan aiki haƙƙinsu. Ku ɗauki mutum yana ganin miliyuka na yawo, a ce jika 30 ne albashinsa, zai yarda? Haba kai, ko kai na imanin kana saida ka, ku yi ta wahala. Menene bambancin mu da Turawa? Sun karɓe muna halayya addininmu. So in sun sa ka aiki, wallahi haƙƙinka da haƙƙinka suna kula da shi. To nan za ka ga ouvrier malam wani jika 29, wani ɗan vigile. Ka inna lillahi wa inna ilaihi, bakin mutum. Ku buɗe kamfani na ɗaukar vigile. Dan shi kaga ba ko ina ake son ɗan birni ba inda ya karatu. Ɗan ƙauye mai sai da Lipton wanda ko ça va bai iya ba, ai ta bugun shi. Ya yi yarjejeniya da wani kamfani a kan ka jika 200 mutum guda, ya baka jika 30. Dan Allah mi zai ce ma Allah ranar kiyama? Dan vigile bawan Allah na sai shan Lipton ba sika, kullun ramewa yake. To Nijar Allah ya mata albarka, akwai masu tausayi. Wani in ya hito ce kai sa shayi, wallahi 100n nan in ka san addu'ar da za a yi ma, tun da shi in wata ya mutu ma ba a biyan shi. Wani sai ya yi wata 2, jika 30 ma sai ya yi wata 2. Wani ya ce da ya yi wannan aiki akwai sai da rai na wai aikin vigile jika 23 an ka biya shi, ya ce ya zo ya sai kaza guda yana ci, har kuka yake. Na ce inda ka san nawa ake karɓa a kanka, wai ya fara cin kaza sukutun dai da kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shine ke sa in sun ga kuɗinka ya faɗi dole su ɗoka, dole su ɗoka. Jama'a, mu gaya mu juna gaskiya. Ka karɓi jika 200 a kan mutum ɗai. Ko da kana biyan patanti, kana biyan kaza, ina laihin ka bashi 100 cikin 100n nan ka biya abubuwa? Kana iya cewa biron ku na shan mai kaza da kaza, akwai facture, akwai wane ne, to hidda 100 ka ba mutum 100. Yanzu inda vigile 100 000, 100 000 ake ba da, ka aza ana zuwa lakuru ne. Da kowa zan vigile man, jika 100 ɗan gadi shiga za a yi wa. To amma ba a biya, kuma abun da suke karɓa a kan vigile kin Allah kaɗai ya san. Wani bature ɗan vigile wata ya mutu, ashe ba a biya shi ba. Ya yi magana ga bature, ya ce yana son bashi, sallar su ta kusa. Nasara ya ce bai gane ba, ba ya tura musu an biya ka mana? Ya ce a wallah ba a biya ni ba. Sai nasara ya ce wai nawa ake baka? Ya ce 30 000. Ya ce to yanzu ni ka hita cikin wannan aiki, zan rinka baka dai 100 000, jika 200. Ya ce yanzu yanzu rigunan ma ya hidda ya cire musu. To shi bature na zuba 300 saboda mutum ɗai, ashe a bashi mali jika 40. Kuma in wata ya mutu ba a baka ba. Sai contrôleur ya zo ya yi ta ma huska. Wai contrôleur. To in kuɗin shi sun waɗi kana nuna mai. Mu ne ke sa juna sata jama'a. Ka ɗauki ɗan aiki ka ce mala'ika ne, bai ci bai sha. Bai yiwa mana jama'a. To sifa ce ta mutanen ƙwarai tsai da sallah da umurni da sallah. La tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis sala. Ya alhazai, ku bar yaranku su yi sallah, ku ba su dama su yi sallah, kuma ku kusantar da yaranku su gane ku masu kuɗin halal ne. Ku kyautata musu. Yanzu kaga da yawa sun tai umura, yaran suna bin su bashi. Ka je umura, direban ka cikin Ramadan baka biya shi ba. In ya zo mata ta ce sikir ba ce, wallahi Alhaji ya tai bai biya mu ba, wai umura ya je. Wace irin umura?
Biyan bashi shine gaba. Wani umra, so nawa ka yi umra? Ni umurar gaban san mene da suke samu cikin ta waje ba. Ibada ce, na'am, ba wai ana zargin umura ne ba, a akwai abubuwan da sun yi umura girma. Balle wanda ya har so 10, akwai mai so 40 da wani abu. Gasa ce, suna zamna a harami suna kai nawa ka yi, ni na kai 40 da kaza. Ai umura daɗi gare ta. Ku ce kuna tsere matalakawan danginku. Kan talaka ya zo ya ce ina da ƙane Alhaji ya bani in sai ma yara cika, Alhaji ya tahi mana ka inda muna nan ne. Allah ya sako kana nan ba ka yi. Da yawa gudu ne suke yi, waɗansu kuma wallahi ibada ce suke nan gai. Akwai waɗanda kan suke hita, akwai wani bawa Allah wurin umura ya rasu, shi ba dangi ba, makwabta gaba ɗai, bai taɓa umura ba, bai sallame su ba, ba gidan da ba a kai sakuna ba. Ana jin rasuwarsa umura, malam kuka unguwa gaba ɗai kuka, Allah ya gafarta. To inda bai kula da su an ka ji wuce madalla, kaɗan ma ya gani. Annabi ya yi gaskiya, in kan mutu mutane maganar da za su ita ce wajabat. Sai da sallah amana ce. A ce dan kana minister kuma kana da garde corps wai kana tsoro. Kuma Niger ce, unguwarku ce, da baka minista wace bayanka? Akwai ministry wanda ba su son garde corps, haka kawai a yi ta binka kamar ɓarawo, kawai sallama su. In dai ka san gaskiya kake, mala iyawanka. Yanzu mu muna da wani ministry ya zo na a ce za a kama shi, a yi garkuwa da shi. Ɗan Nijar wanda ke son shugaban shi ma ya ba shi hannu ya yi gudu ta ce yau na gaida minista. Mu ƙauyawa ne, ba irin inda ake garkuwa da minista a ce an garkame minista ana jiran a kamil ya mu ba mu saba da wannan ba. Kuma bin mutum yana ƙara ma mutum wani girman kai malam. Balle masu gaskiya na kasu ma sun iya harare, sai ka kalli in wani ya zo ya wuce a kim sai ka ji kawai kai babban mutum ne. To duk abun da ke samu mutum girman kai, kai kafa kafa kan shi. Ku yi sallah a lokaci, ku ba yaranku dama. In ka ga ana sallah garde corps na tsaye, ka ce ga a taɓa sallah, ga a ƙara sallah kana tsaye, kai ma musulmi, cire takalma je kai alwala. Wannan ita ce gaskiya. Annaba suna sallah, wa iqami sala wa ita zakka, da bayar da zakka. Allah rama, ka taɓa jin gwamnati ta ba da zakka? Gwamnati ba ta ba da zakka ne. Ba akwai man feta ba, akwai ramuka na man feta na kaza, ma'adinai ne na ƙasa. In an hidda su a lissafa akwai haƙƙin talaka mana. Akwai abubuwa, zinariya akwai zakka a kanta. Rijiya nawa ke ga gwamnati na zinariya? Wurare nawa ke ga gwamnati? Gwamnatin Allah yana da baitul mal wanda yake kula da talakawan ƙasarsa. Shi zakka ma haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora ma gwamnati musulma. Ba ana barin alhazai ne da masu shago ba. A gwamnati ke da malumai, kwamandodi. In shekara ta zagayo sai a ce to ku bibiya chiffre d'affaires na kowa. Ba akwai NIF ba ko? NIF kinka za a iya lissafin abun da ke shigo ma shekara ko wata, sai a zo a ce to kai ka samu marché na miliyar kaza. Déjà malumai sun lissafa kana ba da miliyon 100 zakka, ka musu. Ga soja, ga polis. Haka a shari'a haka ake ba da zakka. Gwamnati ke tattara wuri guda, sai gwamnati ta mi ya kamata mu yi. To akwai makahi, akwai masu bara, akwai kaza da kaza, sai a ɗauki zakka. Yanzu makahon da ya samu miliyon 30, kana ganin shi bisa titi cikin zahi yana almajiri bara. To gwamnati kanta ma babu ruwanta da ba da zakka. Minista nawa kun ka taɓa ji sun ba da zakka? Ba su da kuɗi ne? Miliyar nawa ke gare su cikin kwantikinsu? Masu shago nawa ne sun wuce nisabi ba su taɓa kawo a kai ba? Babu ruwansu da zakka. Wani shagon shi ya fi ƙarfin miliyan 20, shi bai taɓa kula da zakka ba. In an ka zakka ya ce ana magana akan manya ne. Wani kuma in ya lissafa zakka ya ga ta yi yawa, ce wallahi ta yi yawa. Alhaji, in ka ga zakka ta yi yawa, kuɗinka ne ke bunƙasa. Yanzu cikin miliyan 40, kun san nawa ake ba da zakka? Miliyan 1. Cikin 40 waɗai. To yalla dan ba mu da ne muke ga ba su da yawa. Ka san kuɗi ta rayuwa in sun shigo Subhanallah, Allah ya tsare mu da imaninmu. Cikin 40, cikin miliyon 100, miliyon 2 da rabi kaɗai ne. Kana ba da su gobe riba za ta komowa, shikenan ka huta. Wani ya ce akwai waɗanda zakkarsu ta hi ƙarhin miliyon 100 zakka kaɗai. To nawa mutunan ce da dukiyar da ake ba da miliyon 100 zakka ba ƙaramar dukiya ce ba. To amma wurin rabo sai a zo ana rabo 20 20, 30 30, 300 uku, sai a kai ga manya. Kuma wurin ƙetawa, wai in ka ga an baka jikka 40, to kai kana da ɗan dama dama ne. Talakan da ya kamata a ba shi jikka jikka ake ba, don talakan ya zamna cikin talauci. Eh, gayya shi daɗi. Ana ba da zakka a kira mai mota a yi mai lodi a ce zakka ce, ɗauki shinkafa sako 5 da haci. Mai mota shi da ja ya dada. Ko ka ba abokin ka ce in ka je gida ba hajiya ta raba ma abokanta zakka ce, dauɗa ce mun ka hidda. Wani ɗan aiki da shi an kai lissahi. Kun ga Ramadan muna ini na nawa? Bakwai ko? Waɗansu cikin Ramadan suke, wallahi har yanzu ba su gama lissahi ba. Akwai wanda ya taɓa ce mini ogansu sun wuce wata guda ana lissahin dukiyar gaba ɗai. Wata ana kalkilwa ba dare ba rana. Akwai masu kuɗi amma wurin ba da ya ce da an ka gama ga miliyon sun wuce 50 da za a ba, yana ta ya san dai bana kai an ka hidda jika 50, ya ce wallahi bai amsa. Ya ce Alhaji ko ba ka so na ko dai ke ta gare ka, ya kamata ka bani miliyon 5 ko dai kai akwai kiyayya tsakaninmu da kai. To haƙƙin Allah kuma in taya ka lissahi kuma ni yaron ka ne. Jama'a akwai keta mana. Miliyon 50 yaronka kuma yaron shi ne fa. Ina laihin ka ɗibi 10 ka ce to kaga kai dai Allah ya yi ma rahama, haƙƙinka ne ga 10 nan. Mala in ya fara ƙiyamun lai kai da ya shigo gida ma matar za ta gane. An taɓa wani bawan Allah an ya mai ni cikin Ramadan kamar irin zahin ga da ake. Shi bawan Allah ashe yana zamne masallaci, akwai wani talaka la'asar nan yake sallah bai tashi sai can kusan haɗuwar rana dan bai da abun buɗe baki. Yana raba inda ya ga masallaci an hiddo wani abu sai ya zamna. To suna hira da wani aboki, ashe akwai wani bawan Allah salihi zamne. Ce kai dan mi baka zahin zuwa? Ya ce kai babu abun buɗe baki ne. Wancan mai tausayi da ya shi ya bari an ka tashi sai ya bibiye shi cikin mu, sai da ya ga inda ya buɗe baki shi ma ya buɗe baki, ya yi bibiye sai da ya ga gidan, ya je ya dawo da dunkule malam miliyon sun kai 10 cikin bakan leda. Yana sallama ya buɗe malam kuka, malam ya kasa tsayuwa, haɗuwa ya yi. Sai da ya tallabe an ka sa shi gida, ya kira matar, suna kuka da matar da shi duka ba su taɓa gani irin wannan kuɗi ba. Dan Allah, Allah bai sa albarka cikin wannan rayuwa. Kuma haƙƙi ne wa nasu ne, nasu ne. Wai dan mi kuke keta ku ba masu haƙƙi nasu?
Wasu sun kai.
Ha? To subhanallah. Malam, yanzu Saudiya in an baka zakka, manyan ƙasashe ana iya ba talaka zakka shekara guda wanda shi babu ruwan shi. Malumai sun ce haƙƙin zakka kamar wanda ya hidda da yawa, alal akal ya ba talaka abun da zai iya hita tunanin wata ya mutu mai ɗaki zai kira na, alal akal ya samu wata guda, wata 6, wata 7 ya biya, ga kuma abinci nan. To dama ana keta talaka. In an ga talaka ya fara ɗan warke ka, ni ina ne ya fara samu, ya fara ɗan kumatuwa, to mutuwa kake so ya. Subhanallah. Akwai wanda Allah rama occasion na ɗauke shi wa. Mun san juna, na ga bai samu taksi na tsaya. Wai muna tahiya busa ramfu, na ga yana sa hannu aljihu ya ce abun ne ana rabo. Na ce ban ga, ya ce a kaddara ce, ya ja ana cikin rabo wai zakka. Da na tsaba kun san nawa? 300. Ya ce wallahi mutane wai cikin rabon ne ake mil sanksa. Na ce Allah sarki, wallahi zakka ta shigo cikin al'ummar da ba su kula da ita ba. Wani Ustaz garan marshe yake dama aikin mashi ana nema dai ne halal aikin hannu. Ya ce ya sabko fa ba fa cika Ustaz tsawo Alhaji na ga hidda envelope wa ashe dala 100. Wallahi ce da an ka bashi ya ce a gida zai koma tunda bai bar komi ba.
To ya yi shawara, bari in laɓe in buɗe dala 100, 500, 500. Da Allah, wagga zakka ce? Dala 100 wa. Subhanallah. Kai, Allah ya gyara mu wallahi. Kuma an sani wa ba a yi ne, an sani wallahi. Subhanallah alazim. Dala 100, dala 40, jika jika, jika 5 5. To, mi suke so da Allah? Ga tsohi nan, ka ga lattizo mai hurhura da tsohuwar taksi gagar gagar gagar, ka san dai rishi dai ne. Ina ba ku shawara, in ka hidda baka san wa za ka ba, sa miliyan 5 ka zo ka tsaida irin wannan taksiman wanda an wahala. Kuna cikin hira ka ce ga ka ɗauki kowa. Ana cikin tahiya, motar gaya kaya, wallahi kama mini ce, muna ta yi da sai ka buɗe mai leda dan ya kama birki, ce miliyan 5 kuma taka ce. To shi in mai mota ya yi sa'a kai mai mota, in bai sa'a kuma dole kiran shi a ce dan Allah taho, wallahi kwantara ta ƙare. To malam, wallahi na taɓa shiga taksi cikin Ramadan, sai da taksi ma ya ce in dibi, mun shigo istas, ya ce in dibi can pom. Na ce ban, ya ce diba dai, na dibi sai kasan wani taksi ma na ga dala 100 an ka sa mai. Ya ce mini wallahi mako guda bai samu versement ba. Sa'ad da an kai motar shi ce, inda ta wani ce ba ana semen kai station ya tsaya, taxi ma ya ce 100 za a sami, wai in an je gaba in an dan samu client kuma a ƙara. Ba neman halal suke nan gayi ba. Gwamnati, dan Allah ku hidda takardun nan ga taxi, sun yi yawa. Da ka tara kuɗi, patente na jiran ka, wane ne na ji, kun baka san ina ake sa kuɗaɗen gaba. Kawai mairie ta yi ta canyewa, babu hanyar ƙwarai, kullun ramu ne. Mota guda takarda hiye da bakwai, malam. Wai numéro portière sai ka biya kamar barawo. Kuma da ya huce le premier saida shi za a yi pénalité. Wace irin al'umma ce ba ku sassauta? Ga assurance cikin bala'i, malam. Dan shi dan faba faba shi bai hasara wa. In ya ga za ta mutuwa buga yake wa. Haka kawai mu ta zuba muku kuɗi, 'yan assurance su ba su yarda faba faba assurance ta mutu bai yi ɓanna ba, sai ya buga a yi kwasta. To ku bar bugawa, ku yi ta ajewa, za mu karɓi kuɗinmu a ranar kiyama. Gaskiya gwamnati ya kamata a dibi matakai da ya kamata gaskiya, kuma wanga lokaci ne ya kamata. Ni na aza loi de finances ta bana, wallahi na aza ana canza compteur kin nan namu, irin wani pénalité da wane, na aza ana hidda shi. Muna cikin lokacin, muna cikin lokacin. Yaushe za ku rage ma al'umma shinkawa? Har yanzu gwamnati ta kasa ɗaukar mataki, kuma ga kuɗin akwai. Gwamnati, ku tashi tsaye, ku nuna ku mazaje ne, sojawa ne, tunda alhazai sun ƙi ragewa. Malam, ku ɗibi kuɗin nan da talaka sun ka ba gwamnati, ku sayo shinkawa, ku ce yanzu shinkawa gwamnati ke saidawa, kuma an mai da farashi 5000, 5000. Gwamnati ba ta iya yin shi ne? Wallahi ni na aza cikin Ramadan gwamnati na wannan, amma har yanzu 13 000, malam, yaushe ɗan Nijar ke samu 13 000? A 15 000 ne. Wai a ce Nijar hayya, wai in ka sai ɗan demi shinkafa ran nan hakuri kake yi. Kai, shinkafa. In ka ga mai moto da shinkafa ɗarme, da ka gan shi iska ya shiga shinkafa. Fada in ya wuce a ce, a yau kai ka zan namiji gida, shinkafa. Gaskiya Nijar muna baya, gaskiya. Allah ya tausaya muna. Kuma wallahi gwamnati na iya, ko pétrole kin ga suna iya ragewa fa. Kuma muna jiran ku ku rage. Wallahi muna jiran ku, ba mu son abun ya ja fa, a ce wai sai deux ans, babu ruwanmu da 2 ans. Pétrole namu ne, essence namu ne. Pétrole waɗancan sun mai da farashi har 100 da wani abu. Kun maido shi ƙasa mana. Zancen ƙasa ne ake yi. Ku sassauta ma talakawa. In ya kai gwamnati ta ɗauki bulala ta shiga shago-shago. Haka kun ce ya yi mana, wanda ya kiya kawai a rihe shi. Ma kawai ku yi ta bayani, ku hiddo prix, wai commerçant su hito, mu ba mu yarda ba, kuma gwamnati ta zamna. Ba mu san soja da haka ba. Soja huta ne. In yayi magana an ka ƙi, kawai zai hidda bindiga, ba halbewa ba, bulala. Haka an ka san soja. Amma kuna ta lallashi, Nijar ba a son lallashi wa. Ɗan Nijar bai son lallashi wa.
Ku yi ma talaka abun da zai samu sauƙi cikin rayuwarsa. Kai, talakan Nijar abun tausayi ne wallahi. Haya tsada, ruwa tsada, wuta tsada, ɗumki tsada, komi tsada ne Nijar. Kai, Nijar kamar ƙaramin kabari ne fa.
Kurkuku ne, malam.
Malam, ku da wanda an ka kama prison da bambancin go bai da yawa ba. Baka ga wanda ya saba da zuwa kurkuku ba, koma yake wanda can ya yi shaƙatawa. Dan Allah matan Nijar, ku tausaya ma mazan ku, wallahi suna ga wahala. Wallahi mazan Nijar na ga wahala. Bayan Allah, wani na hita da sahe ya komo da dare bai da dala. To in bai da saliha malam, ba mutuwa zai yi ba? Kuma neman ya je, ba zaman kashe wani, ya je neman kuma bai samu ba. Akwai ɗan tallan da zai yawace Yamai gaba ɗaya, wallahi bai samu. Ba neman halal yake ba. Gwamnati ya kamata gaskiya ta tausaya fi sabilillah. Ku yi abun da ya kamata ku yi mana. Ana ta gaya muku shawar, ku aikata kawai a zartar da hukunci. A maido essence 60. Allah ya tausaya muna. To, ga tsai da sallah kuma ta gagara. Ta gagara. Cikinsu da yawa ma ba su tsai da sallah. Daga Juma'a sai Idi. Ana sallah Juma'a Idi kaɗai. Akwai wanda taro an kai gidan shi, musulmai na alwala, shi ma saboda kunya ya ɗauki buta, ɗiyar ta gudu ta ce, "Mamma, wallahi babba na ga alwala." Bai taɓa yi ba. Bai taɓa yi ba. To a ce shugaban ƙasa ko minista ko wani babban mutum bai sallah, malam, ina shugabanci na? Kuma a cikin musulmai, wai kuna jin kunya a gan ku sahu na gaba. Yanzu cikin Ramadan kin ga da ya kamata a ce duk wuraren tafsirai da su ake. Dan saƙo ne za a baku. Kuma kuna cikin lokacin buƙatar. In kuna tsoro, ku ɗauki wani babban malami ku kai shi palais, ku ce tafsir palais présidentiel. Kuma ku ce, "Malam, gakka ji tsoron kowa, aya gakka karkata, kawai buga ta da ƙarhi da zafi." Dan a gyara. To amma a ce da ka zan minista wai baka iya zuwa, baka saurare. In ba ku sauraren talaka, kuna iya gyara rayuwarsu? To kaga Ibrahim shugaba ne da ɗiyan Allah ya sa su jagorancin al'umma, kuma Allah ya musu wahayi aikata alkhairai da tsai da sallah da bayar da zakka. Wa kanu lana abidin, Allah ce sun kasance masu bauta a gare mu. Allahu akbar. Allah ka samu mu zan masu bautan. To, shugabanni duka ku bauta ma Allah, ku zan musulman ƙwarai, masu bin Allah, masu yin addini. Wannan masallaci da Kadafi ya yi, ga ku ci amana shi. Kuna ta ciccirewa ku yi wani fasfor, wani gidan wane ne, kaɗan kaɗan kuna cire masallaci Allah ku yi. Don mi ba ku gina jami'a? Don mi gwamnati ko ɗai ba ta iya lissahi ga hili nawa ba a iya buɗe makaranta ta hafizul Qur'an wanda gwamnati za ta gina ta ce tana buƙatar manyan allaramomi? Suna iya yi. Cikin wurin ne wa an kai wannan gidan fasfor ko gidan wane ne. Yanzu kaɗan kaɗan an yi masafar can wancan lungu, kaɗan kaɗan sai an yi wani wuri, sai a canye masallaci. Masallacin ma ba a sallah in ba Juma'a ba. Ana masallaci ne ba a sallah sai Juma'a. Ku raya wannan wuri, tunda ba ku iya gina naku. Baƙo zai zo ya muku masallaci garinku. Ku babu ruwanku da masallaci, sai dai a gina ku taho. Abun ya isa mana. Ku yi ma Allah aiki, ku sa addini gaba. An taɓa minista garin ga lokacin da an ka buɗe, ma'ana Ma'ahad Amiru Sultan. Da yawa ɗalibai ba su sani ba, asalin Laraba da sun ka buɗe wannan markaz mai albarka, masallaci, dibo sun yi morgue, wurin aje gawa, wurin yi ma gawa wanka, amma ba a taɓa aiki da ita. Gwamnati ta ki ba da, gwamnatin lokacin. Sun yi gidajen kwana na ɗaliban ilimi. Shawarar sun ka ce ma gwamnati suna son su ma'ana karantar da almajirai yadda ake kira zuwa ga Allah. Nan suke kwana, ci da shan su Saudiya ta ɗauki nauyi. Kuma in an gama, yaren da kake ji, in Bahillaci ne, Ba ka gamawa sai an dibi wani ƙauyen da hillani zalla a gina ma gida da masallaci, biyan ka kun ba a ce gwamnatin Nijar, Saudiya za ta kula. Wallahi lokacin ministan sun ce a ba su da buƙatar masu wa'azi. Sun ka ce su buƙatar su malaman makaranta. Wanzu wani na karatu a can bai san asalin ba. Saudiya ta ce to in dai malaman makaranta ne abu ɗai tana iya yarda a karanta, amma ba ta biyan su. Dan ɗalibai da yawa suna ta jini ne ba a biya mu muna karatu shekara. A alfarma ce ta kawo ku nan fa, gidan masu wa'azi ne. Gwamnati da ce ta ce ba ta so. Su babu ruwansu da masu wa'azi ko kiran sallah, suna da limammansu, don su ba su saba a ce liman ana kula da shi ba. Da ba a rage ma gwamnati aiki ba? Amin.
Wannan keta ne ko?
Keta babba ma ba karama ba malam. Allah ka tausaya mana. To da kaga kowane ƙauye na da malumai kuma sunna ce sallah. Kuma malam bai son dala ko ka san biyan Saudiya ba a ce le 30 biya bai zo ba. Ba le 30 malam kan liman ya ga le 20 duka an yi mai virement. Kaga sallah mai kyau, ga tsawo, ga ƙira'a, ga sauti lahiyayye. Amma liman ya zo malam.
Amma biyan Desambar ma na shi.
To Allah ya tausaya, haka ne. Allah ya tausaya muna. Ubangiji ta'ala ya ce wa kanu lana abidin. Ashe lokaci yayi, to muna roƙo Allah ya zamna da ƙasar mu lahiya, ya tashe ta lahiya. Allah ya haɗa muna ma'ana soyayya da imani da tausayi, kuma ya sa shugabannin su zamo masu sauraren talakawansu, su dibi alfarmar watan Ramadan da ake ciki. Mun ce gidajen kale-kale da wuraren sai da abinci da rana, a dibi matakin da ya kama, don muna buƙatar rahamar Allah. A roshe su, a roshe su, a hana su, saboda Ramadan wata ne mai girma. Allah ya tausaya mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.